Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinatu M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dawo da kallonta Ruƙayyatu ta yi gurin Khalil ta ce, "My hero, taso mu je ka yi wanka, sai ka zo ka ci abinci." Miƙewa Khalil ya yana cewa, "My princess, wai ba kya ganin irin rashin kunyar da Fadila take yi ne?" Dariya Ruƙayyatu ta ɗan ta ce abin da ke ranta ne kawai take faɗi. Girgiza kai Khalil ya ce, "Wato ke kike goya mata baya kenan ko? Ko fa kunya ta ba ta ji za ki ji tana kiran masoyina masoyina. Yau kuma ƙarshe ma mijinta ta kira sa." Murmushi Ruƙayyatu ta ce, "To ai fatan ya zama mijin nata take yi, shi ya sa ma har ta kira shi da hakan." Khalil ya ce, "A bar maganar tunda bayan ta kike bi, mu je na yi wanka." Dariya Ruƙayyatu ta ɗauki jakarsa ta nufi hanyar ɗakinsa tana cewa, "Ka manta ni da Fadila hanta da jini ne?" Bayan ta shi ma ya bi yana faɗin, "Gashi nan ma yanzu kin nuna min." Suna shiga ɗakin ta ajiye jakar ta nufi toilet ɗin. Ta haɗa masa ruwan wanka, shi kuma ya fara ƙoƙarin cire kayan jikin shi. Tana ƙoƙarin fitowa daga toilet ɗin Khalil ya shigo, kallon ta yana wani kashe mata ido ya ce, "Yau a gajiye nake sosai, my princess. Taimaka ki taya ni na wankan mana." Rukayya ta hannunta ta kai ta shafi gefen fuskarsa cikin sigar tausayawa ta ce, "Ayya, sorry my hero, aiki ya gajiyar min da kai ko? Bari na yi maka wankan da kaina to." Tana faɗin hakan ta riƙe hannunsa suka ƙarasa bakin kwarmin wankan. Da wata towel suka fito gaba ɗayansu daga toilet ɗin, wanda yake nuna alamun dukkaninsu ne suka yi wankan. Gaban mirror Ruƙayyatu ta ƙarasa tana goge gashin kanta wanda ya jiƙe da ruwa. Ta baya Khalil ya zo ya rungumo ta ya zagaye cikinta da hannuwansa yayin da yake goga mata gemunsa a wuyanta. Murmushi suka sakar wa juna a tare cikin mirrorn kafin Ruƙayyatu ta ce, "Zo ka zauna don Allah na shirya ka. Mu je ka ci abinci, na san kana tare da yunwa sosai." Murmushi Khalil ya juyo da ita ta fuskance shi. Zuba wa juna ido suka yi suna kallon na 'yan wasu daƙiƙu kafin ya ja hannunta zuwa kan gadonsa. A bakin gadon ya zaunar da ita sannan ya ce, "Zauna nan ki jira ni, ina zuwa." Yana gama faɗin haka ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Da kallo Ruƙayyatu ta bi shi, murmushi ɗauke a fuskarta. Khalil yana fitowa ɗakin Ruƙayyatu ya shiga wanda yake kusa da shi, kai tsaye wardrobe ɗinta ya nufa ya ciro mata wasu riga da wando na Pakistan mai ruwan pink colour. Rufewa ya ya buɗe wani ɓangare kuma. Ragowar kayanta da ta jera su cikin tsari ciro mata ya yi tare. Gaban mirror ya nufa ya ɗauki manta da hoda da turare da abin taje gira, har ya nufi ƙofa ya dawo da baya ya ɗauki wani jan-baki pink colour sannan ya fito daga ɗakin. Inda ya bar ta a nan ya same ta, ƙarasawa ya bakin gadon ya zauna ba tare da ya mata magana ba ya fara shafa mata mai. Kallonsa kawai Ruƙayyatu take yi cike da so da ƙauna har ya kammala. Buɗe hodar ya yi ya goga a soson hodar ya nufi fuskarta ya fara shafa mata. Tsaf Khalil ya shafa mata hodar a fuskarta, hakan ne ya nuna min ba yau ne ya fara ba. Da gani ya riga ya ƙwarance. Bayan ya gama shafa mata hodar ya ɗauki abin taje giran ya taje mata gashin girarta da yake a cike baƙi suɓul. Gangarowa ya saman sajenta wanda yake ƙara wa fuskarta kyau. Shi ma ya taje shi, ɗaukar wannan jan bakin ya goga mata kaɗan a leɓɓanta. Wow, shi ne abin da na furta. Ga shi dai ba wani kwalliya ne a fuskar Ruƙayyatu ba, amma ba ƙaramin kyau ta ba. Kallon ta Khalil ya yi sosai ya ce, "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa, my princess?" Turo baki gaba ta cike da shagwaɓa ta ce, "Bacin ka rage min kyan tunda baka saka min tozali a idanuna ba." Dafe kai ya ce, "Oh God, ai sam na manta da ban ɗauko ba." Miƙewa ya ce, "Bari na je na ɗauko na dawo." Hannunsa Ruƙayyatu ta riƙe ta girgiza masa kai. Sannan ta ce, "Ba sai ka koma ba. Na saka daga baya, zo ka shirya don Allah mu je ka ci abinci." Ba tare da musu ba ya dawo yana faɗin, "To miƙe ki saka kayan tukunna." Taya ta yi ta saka kayan, ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba. Nan ita ma ta fara shirya shi kamar yadda ya mata. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka kammala da komai suka fito zuwa dining. Serving ɗinsa Ruƙayyatu ta yi sannan ta zauna ta fara ba su a baki, a haka ta gama ciyar da shi. Bayan sun kammala falo suka dawo suka zauna suna hira abinsu irin na masoyan juna. Kiran magariba ne ya ɗaga su daga hirar da suke yi. Sun miƙe kenan sai ga Fadila ta fito da su Ammi daga ɗakinta.
Waro ido Ruƙayyatu ta ce yaran nan dama suna gidan nan, ni sam na manta da ina da yara ma. Hararta Fadila ta ce ka ji min wani tambayar rainin hankali, wai suna gidan nan dama? A'a ba sa nan, suna birnin Sin. Ƙarshen nisa da suka yi da gida kenan. Dan kin samu yara masu haƙuri ne wallahi, shi yasa kike yi musu yadda kika ga dama. Ni amshe su na je na yi sallah. Na yi musu wanka kuma kaya kawai za ki sauya musu. Ki ba su abincinsu su sha. ‘Yan albarka, Allah dai ya ƙara muku haƙuri kun ji? Dariya Ruƙayyatu ta yi kawai bayan ta gama sauraron sharhin Fadila ta saka hannu ta amshe su. Ta saɓa a kafaɗa ta ce Allah dai ya biya ki momin su Jiniyo. Gaskiya duk ranar da kika tafi za mu yi missing naki. Ba ɗan kaɗan ba. Taɓe baki Fadila ta wanda ya zama ɗabi'arta ta ce ni kuma ba zan yi missing ɗinku ba ko kaɗan. Dariya Ruƙayyatu ta ce wallahi ƙarya kike. Hanyar ɗaki Fadila ta nufa tana faɗin ba ni da lokacin ki yanzu yarinya. Bautawa Allah zan je na yi ni. Ɗaga murya Ruƙayyatu ta ce ni kuma gunki zan je na bautawa 'yan rainin wayo kawai. Dariya Fadila ta ce wa ya sani to. Tana gama faɗin hakan ta shigewar ta ɗaki. Kwafa Ruƙayyatu ta ce za ki fito ki same ni ai. Sannan ta yi ɗakinta don tuni Khalil ya fice zuwa masallaci. Tun da ya ji sun fara ita da Fadila dama masallacin yana cikin gidan nasu ne. Haka rayuwar wannan familin yake tafiya cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da soyayya da kulawa. Komai nasu suna tafiyar da shi ne cikin tsari ba tare da hayaniya ba. Kowa ƙoƙari yake yi ganin ya faranta wa ɗan uwansa ba tare da ya yi kuka da shi ba. In ka shiga gidansu ko kai waye sai kai sha'awar zamantakewarsu. Babu ruwansu a gaban kowa nuna wa juna soyayya suke. Abin dai ba a cewa komai. Wannan kenan. An samu kwanaki 3 da yin wayar su da Yusuf sannan ya shigo Zaria, ya yi sa'a kuma Baba yana gari. Ya samu tarba sosai a gurin Baba, har ya rinƙa jin kunyar abin da ya yi wa 'yarsa. Bayan sun gaisa da tambaye-tambaye ne Alhaji Auwal ya faɗi abin da ya kawo shi kai tsaye. Wato ya zo duba lafiyar Jamila ne sannan da alfarmar maida ta ɗakinta in sun amince. Cike da farin ciki Baba ya ce me zai hana mu amincewa, ai wannan abin farin ciki ne ma a gurinmu. Ko in ƙara baka haƙuri akan abin da ya faru, don Allah ka yi haƙuri ka manta da komai. Ni kaina ban san da al'amarin ba sai bayan faruwar komai. Ka san mata halinsu sai su. Ina ƙara baka haƙuri ka yi haƙuri. Cikin jin nauyi Alhaji Auwal ya ce Baba don Allah ka bar bani haƙuri haka nan komai ya wuce wallahi. Kowane ɗan adam yana tafiya ne akan abin da Allah ya tsara masa. Allah ya riga ya rubuta Ruƙayyatu ba abokiyar rayuwata ba ce. Allah ya ƙaddarto Jamila ce matata. Dama matar mutum ƙabarinsa, babu mai auren matar wani. Nisawa Baba ya ce haka ne maganarka, Allah ya zamar mana gata a dukkan al'amuranmu ya kuma ba mu ikon cinye dukkanin jarabawarmu. Amin amin Baba. Auwal ya ce, Baba ne ya ce za ka tafi da matarka ka ce. Baba ne ya ce za ka tafi da matar taka ne dai ko in za ka tafi da matar taka in za ka tafi ko? Sunne kai Auwal ya ce zan so hakan Baba in an bani dama. Murmushi Baba ya miƙe yana cewa me zai hana, bari na je na turo maka ita. Na san dai kawai ƙananun magana ne zai biyo baya wanda ba a raba mata da shi. Murmushi Auwal ya ce a fito lafiya Baba. Allah ya sa, cewar Baba yana ficewa daga ɗakin. Baba yana shiga cikin gidan ɗakin Inna Habiba ya nufa. A bakin ƙofar ɗakin ya iske Jamila zaune tana yankan farce. Tana ganin Baba ta bar yanke ƙumba ta ce barka da rana Baba. Cikin fara'a Baba ya ce yauwa barka, Inna taki tana ciki ne? Jamila ta ce a'a ta zaga bayi. Baba ya ce oh to tashi maza ki ɗauko duk abin da kika san naki ne ki zo, mijinki na jiran ki a ƙofar gida. Gaban Jamila ne ya ba da dam. Jin abin da Baba ya ce mijinki na jiran ki a ƙofar gida. Shi ne take maimaitawa a ranta. Ita sam bata san da batun Auwal zai zo ba ma. Ya Yusuf kawai ce mata yayi ya faɗa masa batun cikinta. Ya ce a gaishe ta. Amma bai sanar da ita cewar ya ce zai zo ba. To me Baba yake nufi da ta ɗauko dukkan kayanta? Ai Auwal ya riga ya sake ta, me kuma ya rage? Ta bisa ta yi me ko kuma ya mayar da ita ɗakinta ne? Shi ne tambayar da take yi wa kanta. Muryar Baba ta jiyo cikin ɗaga murya yana cewa Jamila, ba ki ji abin da na ce ba ne? Ki tashi ki ɗauko kayanki, mijinki yana jiran ki. Ko kuma sai kin gama ɓata masa lokaci ne tukunna. Miƙewa Jamila ta jikinta a matuƙar sanyaye ta kalli Baba ta ce Baba, amma ban san da zuwansa ba. In maida ni ɗaki na yayi ya kamata a samu masu min rakiya.
Amma ni bi shi ni kaɗai ai sai nake ga. Baba ne ya katse ta da cewa ba na son shirme kin ji? Masu rakiya to su raka ki su yi me? Maza ɗauko kayanki ki bi mijinki, ke ma hakan shine kwanciyar hankalinki. Ke yanzu ba rufin asirinki ba ne da kika samu ya zo da niyyar maida ki ɗakinki? In kuma kin fi son zaman gidan tare da waɗannan iyayen naki, sai ki ci gaba da zama. Jikin Jamila a sanyaye ta shiga ɗakinta ta ɗauko akwatin kayanta, ita kanta ta ji daɗin zuwan Auwal. Sai dai yadda za ta koma ne bai yi mata daɗi ba sam. Ko ba komai ai ya kamata a raka ta, amma hakan ai sai ya iya zama mata abin gori. Kallon ta baba ya ce shi kenan abin da za ki ɗauka? Ɗaga masa kai tai sannan ta buɗe baki ta ce i shi kenan. Cikin tausayawa baba ya ce ki yi haƙuri Jamila, ina da dalilin da ya sa na ce ki bi shi ku tafi yanzu. Ke kanki kin san halin innarki sarai ba sai na faɗa miki ba. Gara ki rufa wa kanki asiri ki koma ɗakin mijinki ki yi zaman ki kum. Maganar baba ta yanke ne sakamakon muryar Inna Habiba da suka jiyo. Ta doki dodon kunnensu tana cewa babu inda za ta bi shi su je wallahi, ko ita akuya ce da za mu ɗauke ta salin alin mu ba shi ita ya tafi da ita. Wallahi yanda ya wahalar min da yarinya shi ma sai ya wahala kafin ta koma ɗakinsa. Ai ma wannan sai ya ɗau. Baba ne ya katsa mata tsawa ya ce ya isa haka Habiba, ina dai ce ni ne na haifi Jamila. To matuƙar dai kin san cewa ni ne mahaifinta ba shegen da kika yi kika kawo min ba. To kar in ƙara jin bakinki a gurin nan. Wallahi matuƙar kika ƙara wani furuci a nan ko kuma kika yi ƙoƙarin hana ta komawa ɗakinta sai ranki ya mugun ɓaci. In kuma kina ganin wasa ne ki gwada. Haba, na gaji da irin wannan mugayen halayyar taki. Ki kiyaye ni, ki guji ranar da zan waiwayo gare ku. Duk abin da kuke aikatawa a cikin gidan nan ina sane da shi. Kawai na zuba muku ido ne, to ku guji ranar da zan waiwaye ku wallahi don ba za ku ci da daɗi ba. Ko kaɗan, shashashan banza shashashan wofi kawai. Ke Jamila, wuce mu je. Ai Inna Habiba mukus tai bata ƙara magana ba saboda ta san halin Baba sarai in ransa ya ɓaci ba shi da kyau. Ita kuwa Jamila jikinta a sanyaye ta fara jan akwatinta yayin da Baba ya mara mata baya. Waigowa ta hawaye fal a idonta tana kallon Inna Habiba, ita ma ita take kallo cike da takaicin yadda Baba ya taka mata birki akan abin da take son yi. Sai da Baba ya ce za ki wuce, sai da Baba ya ce za ki wuce mu je ne ko kuma sai ranki ya ƙara ɓaci a gurin nan. Ɗaga ƙafa ta da sauri ta ci gaba da tafiya a zauren gidan suka ci karo da Yusuf, da sauri ya amshi akwatin hannunta yana faɗin ƙanwata. Ba kya son komawa ne kuma na ga kamar kina kuka? Baba ne ya amsa masa da cewa tambaye ta dai ta faɗa maka. Kallon Jamila Yusuf ya yi wacce hawayen da take ɓoyewa suka ida zubo mata. Ya ce me yake faruwa ne ƙanwata? Jikinsa ta faɗa da sauri ta saki kuka tana faɗin yaya. Tausayinta ne ya cika zuciyar Yusuf sosai ya ƙara rungume ta a jikinsa yana shafa bayanta cikin dakewa ya ce ki yi haƙuri ƙanwata. Ki bar kukan nan don Allah. Ko kin manta lalurar da kike tare da shi ne? Cikin kuka ta ce ban manta ba yaya. Kawai ina kuka ne na abubuwa masu yawa. Yaya har yanzu ban nemi gafarar Ruƙayyatu ba akan laifin da muka yi mata. Kuma ga shi zan tafi yanzu. Ban sani ba ko zan ƙara ganin ta ko ba zan ƙara ba. Sannan ga Inna har yanzu Inna ta kasa gane gaskiya kullum burinsu. Sai kuma kuka ya ƙara ƙwace mata. Ajiyar zuciya Yusuf ya sauke ya ce kar ki damu Jamila, na sani Ruƙayyatu za ta yafe miki insha Allahu. Na yi miki alƙawarin fara nema miki gafararta kafin ku yi ido huɗu da ita, sannan in ta zo garin nan zan kawo ta har gidanki da kaina. Insha Allahu, maganar Inna kuwa ki bar sakawa a ranki, kar ki janyo wa kanki wani lalurar daban. Kin ga yanzu ba ke kaɗai ba ce, ba a son mai ciki tana yawan tunani. Ke dai kawai naki ki yi ta musu addu'a, Allah ya ganar da su. Share hawayen da ta ce na gode sosai yaya Yusuf, da a ce kowace ƙannai suna yin dace da yaya kamar ka, da ba su yi kukan komai ba a rayuwa. Murmushi kawai Yusuf ya ce mu je ko mijinki na jiran ki fa. Maraice fuska ta ta kalli Baba wanda ke tsaye yana kallon su. Yana saƙa wani abu a ransa ta ce Baba don Allah ka yi min alfarma na je na yi wa mama sallama. Murmushi Baba ya ce na yi miki Jamila, amma ki yi sauri ki fito. Cikin jin daɗi Jamila ta ce na gode Baba, tana gama faɗin haka ta juya cikin gidan da sauri. Su kuwa su Baba ficewa suka yi, Yusuf na janye da akwatin Jamila. A bakin mota suka samu Alhaji Auwal tsaye, yana ganin su ya zo da sauri ya amshi akwatin hannun Yusuf. Ya buɗe boot ya saka.
Baba ne ya kalle sa ya ce tana fitowa yanzu. Sosa kai ya cikin jin kunya ya amsa tare da ƙara yi wa Baba godiya. Nan Baba ya ce masa babu komai, shi kamar ɗa ne a gurinsa. Nan dai suka yi sallama, Baba ya bar sa da Yusuf tsaye ya wuce, dama zai tafi kusfa ne. Sai ga Auwal ɗin ya zo, shi ne dalilin tsaida shi. Suna nan tsaye da Yusuf suna ɗan hira sama-sama sai ga Jamila ta fito tare da Mama riƙe da hannunta. Cikin girmamawa Auwal ya zube ya kwashi gaisuwa gurin Mama. Amsa masa ta cikin sakin fuska har sai da Mama ta saka Jamila cikin mota tare da yi mata addu'ar zama lafiya da ƙara jaddada mata ta ci gaba da haƙuri, don haƙuri shi ne jigon komai. Sannan ta bar ta. Auwal ne ya shiga mazaunin direba ya ja motar. Jamila na ɗaga wasu Mama hannu har motar ta fice daga unguwar. Wannan kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.